In dai ka yadda gabas ita ce ake kallo ake sallah, wallahi ka shiga taitayinka. Ana so yanzu za a yi mana nakalal akhirati wal ula ne. Wannan wa'azin sai ya gagara da duk wata sallar Juma'a da duk wani abu.
Nan gaba duk wata makarantar Islamiyya sai an rufe ta. Nan gaba duk wata makarantar hadda sai an rufe ta. Ba baki nake mana ba, mustaqbal nake gaya mana. Ji abin da suka yi wasu Muhammad Yusuf, su ma saboda mun ba su shawara sun ƙi ji ne. An shirya za a kashe ku ne saboda matasa ne, kun haddace Ƙur'ani, wannan injiniya, wannan lauya, wannan kaza, kar ku fito faɗa. Sai suka ce a'a, su sun shirya. Muka ce ba haka za ku yi ba, ga yadda za ku yi. Ku tsaya a kan da'awar ku in gaskiya kuke, amma ku tafi kotu ku yi ƙararsu, ku ce ga abin da aka yi muku. Yaro cin kwala ta yi saboda wannan shawarar da na bashi. Cin kwala ta yi, ya ce kafirin banza, kafirin wofi, ana hana ku kiwon akuya kuna kyallata haihu. Kotun ba nan ne uwar kafirci ba? Muka ce shikenan, wannan sati 2 ne za su fara wannan yaƙin. Jama'a, na dira Maiduguri, na je na tara su, na ce mun zo mu muku nasiha ne, duk da mun san mu ma ba ku yadda da mu ba, amma tun da kun taɓa cewa mu malaman ku ne a da, to shine muka zo mu muku haƙƙin malanta. Kar ku yi yaƙi. In kuka yi yaƙi babu riba. In kuka yi yaƙi za ku ja asara, za ku ja wa musulmi fitina, za ku ja kaza, za ku ja kaza. Amma tun da mu malaman ku ne kuma 'yan boko ne, ku zo mu haɗa ku da lauyoyi a je a kai su ƙara. Wallahi al'azimi jama'a, ɗaya sai ina faɗin wannan kalmar, tsalle ya cafi kwalata, sai muka miƙe tsaye. Har wani ɗan uwan shi yana cewa kai, ya ce sai gaura maka mari. Na ce a rabu da shi. Na ce karatu ne yake da malami, rashin kunya. Na ce na juya tawa yanzu nan abin ba zai kyau ba. Na ce ka bari kawai. Na ce mun gaya muku gaskiya, amma wallahi za ku yi nadama. Wallahi jama'a, ƙarfe 9 na safe ne sai na yi mota ta ki, sai na baro Maiduguri na taho. Amma sai na dubi ɗaya daga cikinsu na ce kai, na san wallahi baka yarda da abin da waɗannan yaran suke a kai ba, kuma tun da ka girme su ka daina yaudarar su. Wannan abin da suke a kai ƙarya ne, kuma ni na san ka ba za ka yarda kai asarar rayuwarka a haka ba. Muka taho, mun faɗi abin da za mu iya, mun yi iya abin da za mu iya. Me ya faru? Ina barin garin, shi ma sai ya haɗa iyalan shi sai ya gudu da su, ya je ya ɓoye su a Legas. Shi ma ya samu wata kwana ya ɓoye. Me biyo baya? Sai da aka yi yaƙin, aka yi yaƙin, aka yi yaƙin, duk aka hallaka waɗanda za a hallaka. Bayan shekara guda, ina kwance da magariba ko da daddare haka, sai na ji waya, sai na ɗauka, sai na ji ya ce wane ne. Ce wane? Ya ce eh. Sai na ce ba a kashe ka ba? Eh. Sai ya ce ala gafarta malam. Wallahi ku ji abin da ya ce cikin sanyin zuciya. Sai ya ce ala gafarta malam, da kai da Malam Ja'afar, duk abin da malamai suke mana kun yi mana, amma mun ci amana ku. Kuma na san cewa kai da ka rage da rai har abada ba za ka sake yarda da mu ba, amma wallahi mun yi nadama. To ku duba, daga ƙarshe yanzu waye ya ci riba? Ba su ci riba ba, musiba suka jawo musulmi. Alright, a lokacin da sun yarda, me za a yi? Silently sai a ji cewa su ɗin nan, sai a ji sun maka gwamnatin Borno kotu. Haka muka yi wa 'yan uwan mu a ina? A Sokoto, su Bello Yabo. Aka kama Bello Yabo, babu haƙƙin shi, aka ɗaure shi. Ɗaliban shi za su yi kaza, muka ce a'a, ba haka za a yi ba. Har gidana suka zo suka same ni a Muciya. Ba za a yi hayaniya ba, ba yi cikin da'awar mu hayaniya, amma ku bari mu kai kotu. Shikenan, aka je aka kai magana kotu. Duk ran da aka shiga za a ɗauki mataki akan magana, sai su je su firgita lauyan, sai su je su ci hancin lauyan. Aka rasa yadda za a yi. Wallahi jama'a, akwai ran da suka zo ƙarfe 2n dare, suka iso suka same ni, suka ce malam, wallahi wulakancin da ake mana za mu hargitsa Sokoto. Na basu suka gama magana, na ce ku yi haƙuri, ba za a hargitsa ba, ba da'awar mu ba ce. Me ya faru? Suka ce jiya an shiga shari'a, muna ji muna gani ane mana, wallahi malam za a yi tashi hankali. Na ce ba ta farkin mu ba ne, ku yi haƙuri. Lauyan nan da ya rasu, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Barista Idris Ibrahim, gashi nan a gidan shi Warri Street. Da daddaren nan na buga mishi waya, na ce ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ya ce gata malam, lafiya? Na ce a lafiya kalau.
Ranka ya daɗe, ina son za mu zo wurinka ƙarfe 6 na asuba. Lafiya ko? Na ce a lafiya kalau. Ɗaki ɗaya muka kwana da su, gari ya waye wajen su 8. Muka je muka same shi muka zauna. Ya tura mai shari'a, a lauya, aka je aka ga to yanzu wannan ba za a tsorata shi ba, ba ma daga Sokoto ya zo ba. Aka rasa yadda za a yi, aka nemi a yi wasa da hankalin shari'a. Haka suka sake yo gayya, suka sake zuwa suka same ni, suka ce, "Malam, yanzu fa duk Najeriya ba wanda muke saurare sai kai. Wallahi tallahi ka bar mu, in muka hargitsa ƙasar Sokoto, to kaga Basakkwace in ya fara faɗa jinin Ɗan Fodiyo zai tashi, matsala za ta faru." Na ce ku yi haƙuri. Kun san me? Wallahi lokacin sai na wuce da su Kaduna, na ce to bari mutanen nan sun san wata ba san wata ba. Muka je muka samu lauya arne Bakatafe, SAN, Senior Advocate of Nigeria. Muka gaya mishi, ranka ya daɗe, eh, mu masu wa'azi ne, kuma muna da irin aƙidar mu, kuma ga irin aƙidar tamu. Wannan aƙidar ta saba wa tsarin Najeriya ne? Ce a to an kama mana malami an kulle, kuma ana wasa da hankalin shari'a, kuma mutanen nan ba su san haɗarin da ke ƙarƙashin kama malamin nan ba. Yau ita ce ranar ƙarshe da nake so in danna abin nan, in ya fi ƙarfi na zan ba su wuri. Ya ce, "To malam, me kake so?" Na ce muna so ne mu ɗauke ka, ka je kai mana aikin shari'a. Ya tsaya aka gaya mai komai, aka kawo kwafin takardu aka bashi. Sai aka zaro ₦100,000 sai aka danka mishi. Muka ce, "To ranka ya daɗe, yaushe za ka zo?" Ya ce, "A yanzu." Ya ce dama ana jiran cefane ne. Ya ce cefane ya samu. Ya shiga gida ya sallami matar shi kawai, shi kenan ya juya. Kullum ya zo wurina nan sai ya buga wa mata waya, ya ce gashi kina tare da Sheik ne wanda ya kawo mana a cefane lokacin. Kullum sai ya mata reference wanda ya kawo mana cefane lokacin. Saudan Zaria malam ya san mutuncin abinci. Kwarai da gaske ya san mutuncin abinci. Abinci yana da daraja a Saudan Zaria. Wallahi jama'a, da aka je shirya shari'a, da ya je firing nasa a kotu, shikenan duk sai suka tsorata. Yana ƙarar sarkin musulmi, yana ƙarar wani, yana ƙarar wani, ya turanci duk ya rikita su. Wanda ya gabatar da kanshi an ji arne ne ma. Aka ce ho Albani manya arna ma je kawo mana. Aka ce an kori shari'ar, shikenan ya ka zauna lafiya. To yanzu wannan bai fi mana lafiya ba. Yanzu Bello Yabo yana na yana wa'azin shi, Musa Luko yana na yana wa'azin shi, Malam Mansur yana na yana wa'azin shi. Mu muka yi riba, su kuma suka kaskanta. Sai ga Bafarawan da ya ja mu da wannan rikicin ya zo yana roƙon Bello Yabo, don girman Allah ka gafarta mini, ka yafe mini, ka yi min aikin gafara. Wallahi ba kwa bi na bashin rantsuwa. Bello Yabo sai ya ce to buga Malam Albani kai magana da shi. Ba ni manta lokacin na shigo cikin sto ɗin makarantar nan zan ɗauka, sai na ji waya, sai na ɗauka, ga ta malam Attahiru Bafarawa ne. Na ce a ranka ya daɗe. Ya ce mun yi magana ne da Malam Bello Yabo, ya ce in bugo maka waya. Na ce to akan me? Ya ce wallahi ka taya ni ya gafarta mini, na zalunce shi. Duk baki da Bello Yabo ya mini kaf ya kama ni. Shine kuka ji ina ishara a wani ƙasar na munafunci ne. Ya ce duk bakin da Bello Yabo ya mishi wallahi ya kama shi. Ya ce ka roƙi ya gafarta mini. Na ce in Allah ya so ranka ya daɗe ta wuce. Yanzu su suka kaskanta ko mu? Da'awar mu ta ci gaba? To sai kun yi haƙuri. Amma in kuka ce a'a malamai aikin banza ne, in sun ba ku shawara matsorata ne, su malaman gwamnati ne, sai a bar ku sai ku yi abin da za ku nakasa kanku. Yanzu yau shekara nawa ba a tafsiri a Maiduguri? Shekara nawa ba a da'awa? Shekara nawa ba wanda yake musulunta a Maiduguri? Saboda ba a wa'azi. To da matasan nan sun yi haƙuri sun karɓi shawarar fa, da yanzu ba haka al'amari yake ba. Ku duba wannan abin da suka tayar sai zama babban biyan buƙata gawa ga jami'an tsaro, babban biyan buƙata gawa ga zindiƙai. Don haka kowa sai ya shiga cikin screen ɗinsu sai ya ce shi ma shi su ne. Professor mu muka je muka ziyarta yau bai wuce wata 5 ba a Yola, Babarbare ne. Ya ce mini, "Sheik, kaga yadda kisan mutum ya zama araha?" Ya ce 2,000 ake bawa a kashe mutum a Maiduguri. Ya ce 2,000, ya ce 2,000. Ya ce yanzu ka sami yaran nan ka ba shi 2,000 zai je kashe maka ko mutum nan. 2,000. Professor Kyari Babarbare ne.
Ya ce ya daɗe bai je ganin gida ba. Me yasa? Ya ce ya je aka ce an kashe mai gidan nan, an kashe mai gidan nan, an kashe mai gidan nan. Ya ce sai ya gudu. Ya ce 2,000 ake kashe mutum, 2,000 ake ba da contract, 2,000. Ka duba yanzu su waɗanda suka tada abin, da yawancinsu ba sa duniya, amma yanzu 'yan iska da sauransu sun shiga cikin riga suna biyan buƙata.